Tsari yake, mai daraja tsohon gwamnan jihar Imo yana tare da tawagar shi baki ɗaya, kuma ciki har da Director General Press Affairs nashi, wanda shine zan miƙa ma wannan abun magana domin ya gabatar da mai gidansa daidai da daida kamar wanda ya kamata. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
الله أكبر.
It is with great pleasure that I stand before His Royal Highness, the Emir of Gusau, the Deputy Governor of Zamfara State, and my highly distinguished guest, Senator Rochas Okorocha, Senior Advocate of the Masses and the Grand Commander of Free and Compulsory Education in Nigeria. Today, I understand we are here for reasons of the recitation of the Holy Quran. أهم أن نفهم أن القرآن الكريم كلمة العزيز، كلمة الله، وكلمة الذي جعل لنا طريق إلى حياة الإحسان وإلى طريق الجنة. وقبل القرآن عندنا توراة وعندنا إنجيل، والقرآن الكريم جاء بطريق محمد صلى الله عليه وسلم، وهو خاتم الأنبياء وسيد المرسلين. ونحن نعرف كلنا نمشي إلى طريق الدين خيرات لأجل محل الذي مولدنا. Assuming I was born in Zamfara State or in Katsina or in Kano, maybe I would have become a Muslim. But by virtue of geography of birth, I am a Christian. ولكن إننا نعبد الله واحد. ويقول سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Like I was saying, the distinguished senator of the Federal Republic of Nigeria, Senator Rochas Okorocha Danjekan Sokoto, is a great supporter, a great campaigner for the advancement of education, not just in our nation, but across the entire Africa. And we know how far the Rochas Foundation has gone in spreading the good message of at least bringing our children to reading, writing, and making use of their brain. And that is one of the reasons why we are here. But in all things, if you can read and write, and you don't know your creator, you don't know the God that created the heavens and the earth and the entire universe, and worship him as such, then you know nothing. That is why I consider this gathering a gathering of knowledge, A gathering of recitation and a gathering of worship. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. God will have mercy on us if we keep to his words, if we keep learning his words, فإن ذلك العبادة. Upon this, it is with great honor that I call my boss, my leader, senior advocate of the masses, a man with so much compassionate, so much compassion with the downtrodden, to get up and address this gathering. And whatever he says, may Allah subhanahu wa ta'ala count it as one of his good deeds. Distinguished Senator of the Federal Republic.
Mai martaba Sarkin Gusau, His Royal Majesty, Baba Aminina, Distinguished Senator, Deputy Governor, Zamfara State, da sauran manyan secretary na local government da sauransu. To, nawa dai ina so yi gaisuwa domin abun sha'awa ne ga yara, musamman wannan dan ƙaramin yaron nan da ya zo shekara 5 ko shekara 4 a ya zo karanta Alkur'ani a nan. To, abun sha'awa ne, kuma haka kamata ana yi. Yaran nan muna musu hanya, muna musu waye ne Allah tukuna, kuma su ji tsoron Allah. Domin yau jiya haka muke, kamar su haka muke. Yau Allah ya kamu ga haka, gobe ba mu nan. Ya kamata mu dagar ma yaran nan addini da abubuwan da ya kamata su su sani. Don ba mu koya musu ba, shi aka samu wani matsala. Don na godiya sarki da ka samu dama, kuma su team naka da suna wannan arrangement na competition, haka ana yi. Amma abun da yake nema gare ku yanzu a ƙasar, halin da muke ita yanzu a ƙasar Najeriya, yana buƙatar addu'a. A ci gaba da addu'a, kar a gaji. Abubuwa dai ga sunan dai sai Allah. Amma duk da haka a yi haƙuri. Mu daina irin yawon zagi gwamnati. Don inda ce zagi zai kawo mana cin gaba, da yanzu mun samu cin gaba. Amma tun da ba amfani zagi, mun yi, mun yi, mun gaji, ba ta kama wani abu ba. Sai a yi haƙuri, a ci gaba da addu'a. Ko ba ka jama'a? Abin zan baka da kamar shawara. Kuma dama sarki baba na ce, da na ce gobe zan zo yi courtesy call gare ka. Amma ga deputy governor ya kwashe ni kafa biyu biyu. A kan cewa mu zauna tare. Amma kafin na kare magana, ina dan jinjirin nan, ina yaro nan da aka kawo shi? Abubakar ko? Kuma ya karanta abun ba duba wani takarda ba da wani abun nan ba. Memorizing.
Shi ne memorization.
Allah sarki. Come, where is Samuel? Give me 100,000 to give this boy. To, insha Allah, ina magana shi gwamnan, mai girma gwamnan Matawalle shi ya gayyace ni cewa in zo Zamfara, kuma muna kai magana da shi. Insha Allah muka daidaita, za mu kafa Rochas Foundation a nan garin Gusau. Kuma ko da wani lokaci yaron nan in ya gama primary, in zai je secondary, to daga yau sarki na da yaron ya zama dan Rochas kenan. Na ƙarshe kuma na ji daɗi da kamar conference, na ji an ba nawa suna mutane da suka ba da goyon baya, ba sa suna Rochas ba. To yau dan jikan su zai sa sunan shi. Zan sa suna na da miliyan 1. Na gode.